Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Wata irin iska ya farzar mai zafin gaske tare da yaɗiye saliva mai matuƙar ɗaci. Da ƙyar ya iya furta kalmar cewa, "Mom, na rasa ta." Yana faɗin hakan ya shiru da bakinsa tamkar ba shi ya faɗi kalmar ba. Idanunsa a lumshe yayin da gashin idanunsa suka kwanta luf suka yi ma fuskarsa kyau matuƙa. Sakin baki tai tana kallon shi, jin furucinsa na ƙarshe. Rausayar da kanta ta yi tare da ƙara gyara zamanta ta ce, "Wace ce haka?" Jingina da kanshi a kan gadon ya ce, "Mom, na rasa Humaira. A kanta na san menene so. A kanta na fara son ɗiya mace. Ba na tunanin zan ƙara son wata in ba ita ba. Mom, wallahi na rasa ta, zan shiga mawuyacin hali." Mahaifiyarsa sakin baki tai tana kallon shi ta ce, "Wai shin kai ba namiji ba ne? Baka iya yaƙi a soyayya ba? Baka san yaya za ka yi mace ta so ka ba ne? Dole kai ma ka je ka yi yaƙi da soyayyar Humaira. Dole ka ajiye duk wani muƙaminka, ka manta da kai wane ne, ka je ka nemi soyayyar Humaira. A so ba a taɓa girman kai, ba a zuciya da abin da kake so, domin kuwa da zarar ka yi zuciya da abin da kake so, cikin mintuna ƙanƙani wani zai zo ya rushe ginin da kai, ya dasa nashi foundation ɗin mai matuƙar ƙwari da aminci yadda ba za ka iya taɓa rusa shi ba. Duk nacinka, please Imrana, ka zama jarumi, ka zama namiji, ka je ka fafata neman soyayyar Humaira. Allah ya ba mai rabo sa'a, ni ma zan taya ka addu'a. Idan ita ce mafi alkhairi a rayuwarka, Allah ya baka ita cikin sauƙi da aminci. Murmushin takaici ya ce, "Mom, lokaci ya ƙure fa, domin an yi mata engagement da wani." Mahaifiyarsa jikinta ne ya yi matuƙar sanyi, tausayin ɗanta ya cika mata zuciya, ta ce, "Kai ta addu'a. Idan mallakinka ce za ka ga an warware da wancan ɗin, an ɗaura da kai. Don Allah Imrana, kar ka saka ma kanka damuwa. Ka ga kai kaɗai nake da shi a duniyar nan, ga shi matarka ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba." Murmushin takaici Imran ya yi, miƙe yana ƙoƙarin barin ɗakin, domin kuwa in har ya faɗa wa maman shi abin da ya faru tsakaninsa da Aliya, tabbas sai ta saka ya sake ta ko yana so ko ba ta so, domin kuwa ta cutar da shi. Sallama ya yi mata tare da barin ɗakin ya fita, nan security ɗinsa suka mara mishi baya. Tun da ya shigo harabar gidansa ya ji damuwa ta mamaye mishi zuciya matuƙa. Aliya ya hango ta yi kyau matuƙa, sai dai fuskarta ta yi jazir tamkar wacce ta sha kuka. Ile kuwa kuka ta ci ta ƙoshi, domin har yanzu hawaye na kuranya a fuskarta. Ganin Imran ya wuce inda take ko kallo ba ta ishe shi ba, ya sa ta miƙewa hannunta riƙe da takarda ta mara masa baya. Yana shiga ɗakin ita ma ta shiga ta zauna a kan stool tana zub da hawaye. Imran kallo ɗaya ya yi mata ya kawar da kanshi domin baya so ya ga tana zub da hawaye, duk da har yanzu haushinta yake ji. Jin shashsheƙar kukanta ya fara tattara wasu takardu yana ƙoƙarin barin ɗakin. Hannunsa ta riƙo ta baya tana mai zub da hawaye. Rintse idanu yana jiyo sautin kukanta, domin kuwa sosai yake matuƙar jin haushin Aliya. Takowa ta yi ta gaban shi tana share hawayenta ba tare da ta yi mishi magana ba, ta miƙa mishi takardar hannunta. Hannunta na ɗan rawa ta miƙa masa. Imran hannunta ya bi da kallo ganin yadda yake rawa. Amsa ya yi jikinsa a matuƙar sanyaye, gabansa na faɗuwa duk da bai san ko menene a ciki ba. Da ƙyar ya samu zummar buɗe takardar ya fara karantawa. Yana gama karantawa ya ji jiri na neman yadda shi. Ba abin da yake furtawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliya ganin yana ƙoƙarin faɗuwa ya sa ta saurin tarosa tana mai tsorata da abin da ta ga Imrana ya yi yanzu. Da ƙyar ta samu ta kai shi kan bed ta zauna gab da shi, hannunta cikin nasa. Kallon shi tai ta ga kanshi a ƙasa, idanunsa sun sauya kala. Tashin hankali ya bayyana ƙarara a fuskarsa. Cikin dasasshiyar muryarta wacce ta sha kuka ta ce, "I'm very sorry. Na san ban maka adalci ba, shi yasa Allah ya hukunta ni tun a duniya. Na shiga tashin hankali, My Excellency. Jin result ɗina da ya fito a asibiti. Na yi nadama da abin da na aikata a baya. Kuma ba komai ba ne ya ja min wannan abun sai zallar soyayyarka da kuma sharrin shaiɗan. Na san ba za ka taɓa zama da ni a rayuwarka ba. Sai dai ina so don Allah ka yafe min." Ta ƙarashe faɗa muryarta na rawa tare da fashe mai da kuka mai ban tausayi.
Rintsa ido Imran ya yi tare da kwantar da kanta a kan cinyarsa. Bubbuga mata baya ya hau yi saboda shi bai da zarar yin magana a halin da yake ciki yanzu. Idanunsa sosai suka sauya kala, yana jin raɗaɗi a cikin zuciyarsa. Aliya ta ce, "Don Allah kar ka rabu da ni. Na san ba zan taɓa haihuwa ba sakamakon ƙwayoyin da na yi ta banka saboda wani dalili na mara amfani, mara kan gado. Ni kam na shiga uku na lalace Aliya. Ya Allah, me na yi?" Kasa ƙarasa faɗa ta yi jin bakinta cikin nasa, shiru ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Tausayin kanta ya cika mata zuciyarta. Sai dai Imran ya tabbatar da Aliya ta samu nutsuwa sannan ya fara mata nasiha mai ratsa jiki. Duk da yana mai jin haushinta amma ganin result ɗinta ya sa shi tausayinta matuƙa. Nan ya ɗau alwashin nema mata magani ko da kuwa dukiyarsa za ta ƙare. Duk da ya san samun maganin yana da matuƙar wuya domin mahaifarta an shaida masa ta lalace kwata-kwata ba za ta iya rainon ciki ba. Shi ya sa tun lokacin da Aliya ta daina amfani da maganin hana ɗaukar ciki, in har ta samu ciki baya wata 2 yake ɓarewa. Hakan ya sa ta damu matuƙa. Hoton farko da aka yi mata aka shaida mata mahaifarta ta lalace ba za ta taɓa haihuwa ba. Sosai Aliya ta shiga tashin hankali. Wani ranar a asibitoci ta ƙare, sai dai result guda ɗaya suke maimaita mata, wato mahaifarta ta samu matsala, ba za ta taɓa haihuwa ba. Haka ne ya haifar mata da tashin hankali tare da kuka babu ƙaƙƙautawa. Nadama da dana sani ta yi shi lokacin da bai da amfani. Hafiz kallon akwatin da ya fara haɗawa ya ce, "Mama, ni na so a ce bikin nan an saka shi da tsayi lokacin na fara kwasar albashina. Sai na yi akwatuna masu kyau da tsada amma duba fa ki gani. Ni a ganina Humaira ta fi ƙarfin haka." Murmushi mahaifiyar Hafiz sai ta ce, "Hafiz kenan, Humaira ba sauran matan da ka sani ba ce. Yarinya ce mai haƙuri da hangen nesa. Na tabbata ba za ta taɓa raina kyautar da kai mata ba, hasali ma godiya ne zai biyo baya." Gyara zamansa Hafiz ya ce, "Duk da haka mama, ni dai don Allah da za ku nemi alfarma a ƙara bikin nan. Yau fa saura kwana 25. Wata ɗaya biki sai ka ce wani ɗan gwamna." Murmushi mama ta ce, "Kar ka damu, Allah zai rufe asiri." Gyaɗa kanshi yana ƙoƙarin ciro wayarsa a aljihu jin tana ringing. Yana dubawa ya ga Humaira ce. Wani ƙayataccen murmushi ya miƙe ya ce ma mamansa, "Shi kenan mama, a maida kayan zan duba in gani kafin lokacin biki." Kwashe akwatunan dai ta ce, "Kar dai ka matsa ma kanka, idan ka fara kwasar albashi sai ka ƙara mata. Ka ga yanzu dai ba kuɗi ne da kai ba." Murmushi kawai ya yi, ya jefi mahaifiyarsa da shi ya tashi ya shiga ɗakinsa. Kasancewar kiran da take mishi ya katse ya sa shi ƙara kiranta, ɗauka ta yi, Salama ɗauke a bakinta. Amsawa ya yi cikin farin ciki da annashuwa, cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ina ka shiga haka ina ta kiran lambarka, not reachable." Kallon wayarsa ya yi kaɗan, sannan ya kara a kunnensa ya ce, "Kuma fa ina gida, kawai ina tunanin sharrin network ne." Murmushi ta ce, "Dama Daddy ne ke son ganin ka, ya kira lambar ka ya ji ba ta shiga shi ne ya ce ni na kira ka ko zan samu." Dudduba wani abu ya hau ya ce, "Shi kenan ga ni nan zuwa. Yana gida ko yana ofis ne?" "A'a yana gida, kamar ma kai yake jira, dan akwai inda za shi." Rufe ƙofarsa ya hau yi wayarsa maƙale a kunnensa ya ce, "Ga ni nan zuwa." Cikin daddaɗan muryarta ta ce, "Ka kular min da kanka kuma don Allah kar ka kalli kowace ‘ya mace." Murmushi mai sauti yana ƙoƙarin nufar falon mama don shaida mata zai fita. Ya ce, "Ni yanzu mata ina musu kallon jinsina ne Humaira. Tun ranar na tabbatar da kin kusa zama mallakina nakan ji farin ciki." Katse zancen ya yi ganin ya shigo falon mahaifiyarsa ya ce, "Ina zuwa zan kira ki." Katse kiran ya yi ya fara ƙwalla wa mamansa kira, tana fitowa ya ce, "Mama, za ni gidan su Humaira yanzu ta kira ni akan Daddy na son ganina." Fatan alkhairi ta yi mishi sannan ya fito ya fara tafiya a haka har ya samu a daidaita sahu ya yi mishi kwatancen inda zai kai shi. Hafiz yana zaune a tamfatsetsen falon Alhaji Sa'id kanshi a ƙasa saboda tsananin kunyar da yake ji ta Alhaji Sa'id. Maryam tunda ta ga Hafiz ya zo kuma babu inda ya nufa sai fat ɗin Sa'id. Hankalinta ya gaza kwanciya. Domin ta samo duk wani information akan Hafiz, ta san fakiri ne ba shi da kuɗi. Sai dai ɗan buga-bugar da yake yi domin Hafiz jarumi ne. Bai saka girman kai a rayuwarsa ba tunda Allah ya sa ya gama masters ɗinsa ya duƙufa neman na halal ɗinsa. Idan damuna ta yi yakan bi mahaifinsa gona ya yi noma tun baya iyawa har ya zo ya ƙware ya fara sabawa. Ganin ba shi da ranar samun aiki. Maryam Safa da Marwa ta hau tana ganin tunda Sa'id ya aika a kira mishi Hafiz. Ta san wasu maƙudan kuɗi zai ba shi tunda ya san ba shi da aikin yi ko kaɗan.
Ganin zama hakan ba zai mata ba ya sa ta ita ma tunkarar falon Sa'id ɗin ta ga uban me zai bashi. Tana shiga Alhaji Sa'id yana miƙa masa cek. Amsa Hafiz ya cikin girmamawa da farin ciki yana mai yi masa godiya. Cikin sassarfa Maryam ta ƙaraso tana leƙen cek ɗin ta ga nawa ya rubuta mishi. Suna haɗa ido da Sa'id ta ga ya haɗe fuska ya ce, "Ba ki ga na yi baƙo ba ne?" Hararsa ta ce, "Na gani, dama na zo gunka ne za mu yi magana." Fuska ya ƙara haɗewa ya ce, "Ki je, idan na sallami baƙona sai ki zo." Ganin irin kallon da yake jifanta da shi ne ya sa ta tashi tana mai hararar Hafiz, haɗi da yin ƙwafa ta fita. Tana fita ta ja tunga ta tsaya a corridor ɗin ɗakin. Tana mai baza kunnuwa ta ji me za su ce. Humaira, ƙoƙarin saka hijab take tana sauri-sauri ta je kiran da Daddy yake mata. Jin ta bugu da mutum ya sa ta ja baya tana mai jin tsoro. Tana gama gyara hijab ɗinta suka yi ido huɗu da Maryam. Abin ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Sai ta basar ta raɓa ta gefenta ta wuce ba tare da ta ce mata ƙala ba. Maryam, wani baƙin ciki ne ya turnuƙe ta. Ganin yadda Humaira ta zo ta wuce ta ko gaisuwa babu. Dama tun da Humaira ta dawo cikin gidan magana ba ta taɓa haɗa ta da Maryam ba. Abin ba ƙaramin mamaki yake ba jama'a ba. Ganin yadda Humaira yarinya ce mai alkunya da daraja duk wanda ya girme ta. Amma ita da Maryam kuwa yadda aka san annabi da kafiri. Tsaki mai sauti Maryam ta yi tare da yin ƙwafa ta bar wajen domin ta san tabbas Humaira za ta faɗa wa Sa'id Maryam na mishi laɓe. Dan ta lura yarinyar burinta ta ga ta tozarta kamar ta san komai abin da ya faru game da rayuwarta. Ƙwafa ta ta bar wajen tana tunayinta. Humaira samun waje ta ta gaishe da mahaifin nata. Tana satar kallon Hafiz. Zama ta yi a ƙasa kusa da ƙafar Sa'id ta ce, "Daddy, gani." Kallon ta ya cikin so da ƙauna ya ce, "Dama na kira ku ne na ji naku ra'ayin. Ko za ku yi event? Sannan sai ku faɗa min inda kuke so ku yi min list ɗin abubuwan da kuke buƙata." Hafiz ya buɗe baki zai yi magana kenan Humaira ta yi ta ce, "Daddy, daga dinner sai Mother's Day da na ji Mommy za ta yi, shi kenan sai kuma Arabian Night." Sa'id ya ce, "Shi kenan, hakan ya ishe ku." Ɗaga kanta dai tana yi mai murmushi ta ce, "Ya isa Daddy, sai dai in kuma na ƙara yin wani tunanin ko kuma na samu twins na ji nasu ra'ayin, shi kenan hakan ya yi. Tashi ku tafi, Allah ya muku albarka ya albarkaci aurenku." Murmushi Humaira ta yi ta tashi yayin da Hafiz ya tsaya ya mai godiya ya nuna masa ya fi ƙarfin haka. Kamar yadda suka tsinci Humaira suka nuna mata ita ma ‘ya ce, don haka shi ma ɗa ne a gare shi. Fitowa yana mai jinjina karamci irin na Alhaji Sa'id. Hango Humaira ya yi a wajen parking space ta haɗe hannayenta tana kallon shi tana ƙoƙarin gintse dariya. Hararar ta ya ce, "Zan kama ki ne. Wannan nauyin da kika ɗaura wa Daddy ya yi yawa. Ina laifin walima, kin san albarkar auren muke buƙata." Hmm, ya Hafiz kenan. Na san ai abin da zai fito daga bakinka ɗazun shi ya sa na hana ka yin magana. Kar ka damu, babu wani nauyi da za mu ɗaura wa Daddy. Ko ka manta ni ce ɗiya mace kawai a wajensa? In bai min ba wa kake tunanin zai wa? Murmushi ya yi ya jingina shi ma da jikin motar ya ce, "Na ga kin min kyau ne matuƙa." ‘Yar dariya ta ce, "Ban kai ka ba, ka ga yadda kake sheƙin angwanci kuwa?" Bata ƙarasa ba ta ga gateman yana ƙoƙarin buɗe gate, wata ƙatuwar jeep ce ta shigo. Bayan ta biye da motoci guda biyu. Hafiz da Humaira mai da hankalinsu suka yi a kan motocin, suna so su san su waye. Bayan an yi fakin gabaki ɗaya escort ɗin Imran suka firfito, wasu riƙe da bindiga suna mai tsaron lafiyarsa, yayin da wasu kuma suka je suka buɗe masa ƙofa suna jiran fitowarsa. Imran jikinsa ne ya yi sanyi ganin Humaira da Hafiz. Ga shi ya tsani waɗannan masu tsaron nasa suna bibiyarsa. Yanzu ma haka daga gidan gwamnati suke shi yasa suka biyo sa. Kuma ya musu magana akan su wuce gida amma sun ƙi, sun ce lafiyarsa suke tsaro. Ƙafa ɗaya ya sa ya fito. Tuni Humaira ta gane ko wane ne, kawar da kanta gefe ta ta fuskanci Hafiz. Imran, ganin irin abin da Humaira ta yi masa sai zuciyarsa ta karaya, nan take zuciyarsa ta ƙara ƙarfafa mishi gwiwa. Fitowa ya cikin ƙasaita kyan shi da kwarjininsa sun ƙara bayyana. In ka gan shi sai ka yi tunanin matashi ne kacal wanda ba zai wuce shekara 30 ba, yayin da zuciyar Humaira ta fara dukan uku-uku. Tana mai jan Hafiz da hira domin kawar mishi da hankalinsa wajen Imran. Imran yana fitowa tare cikin gidan ya nufa ba tare da ya kalli inda su Humaira suke ba, domin zuciyarsa ba ƙaramin zafi take yi mishi ba. Ganin Humaira tare da Hafiz, bayan ya shiga cikin falo ne ya nemi a bashi izini yana so zai ga Sa'id. Nan Dr. Hafsa take shaida masa akan baya nan yana ofis. Bayan sun gaisa cikin girmamawa da mutunta juna ya ciro cek ya miƙa mata. Ya ce, "Ga shi ba yawa, ranar friend yake shaida min sa ranar Humaira, shine na ce bari na zo na taya ku murna."
Yaƙe Hafsa ta yi domin ta san Imran yana son Humaira. Ganye da ta ga babu wata damuwa a fuskarsa. Ya sa ta sassauta murya tana ce mishi wallahi kuwa. Kasancewar an saka ranar babu yawa shi ya sa. Murmushi ne ya bayyana a fuskarsa ya ce ayya ba komai, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Amin ta ce, nan ya miƙe ya ce bari na tafi ina da abin da zan yi ne. Ita ma tashi ta ce to ku gaida gida. Don Allah ka faɗa ma mama ina gaisuwa. Insha Allahu za ta ji. Ya faɗa yana ƙoƙarin fita. Ganin har yanzu su Humaira suna tare sa ko kallon inda suke bai yi ba, duk da zuciyarsa na mugun bugawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.